Shin kuna cikin damuwa da yadda cutar Mpox take yaɗuwa a ƙasar ku? Sannan me kuke gani ya kamata hukumomi su yi don kare al'umma daga kamuwa daga cutar? Tambayar da muka yi wa wasu mutane a Najeriya kenan, kuma ga abin da suke cewa.
To, wannan cuta ne wanda yawanci ake bayani a kai, wanda yana faruwa ne, ko in ce yakan ko ana ɗauka ne daga jikin dabbobi, wani lokaci ya koma ga ɗan adam. Amma wani lokaci dai yakan zamanto ƙaddara ne, jarabawa ne, mutum yana iya kamuwa, ba wai dole sai ya yi mu'amala ma da dabbobin ba. Dole mutum ya ɗauki matakin kare kanshi domin cuta ko ya yake bayi da daɗi.
Cuta ce mai illa da gaske, kuma ana iya samun ta ne daga dabba zuwa mutane. So a san inda za a dinga yi. Eh, ina fargaba sosai ma saboda akwai illa sosai. Muna tsoron kamuwa da shi. Zan ɗan mu ma abin cewa ma mu ma rage cin dabbobi daga irin daji.
Ƙyandar biri ita ce cuta wadda ke shafan mutum ko? Wanda in ta shafi mutum, wani ya shafe ka, kai ma za ka ɗauka ko? A ga ina tsoro saboda za su shahi 'yan uwana musulmai da kiristan ma baki ɗaya, kuma babu daɗi. Kaga haka aka yi corona, ana ta cewa kaza kaza corona, har ta zo ta mutum da ya je yana tari ko yana mura, a kama mutum a sa ya shige a ce yana da cutar corona. Kaga ko haka na faruwa, har abokina an kama an ce yana da corona, kuma muna tare da shi, ni kuma ban goga ba, kuma 24/7 muna tare.
Monkeypox cuta ce da ake like contacting ɗinta daga let's say animals haka, kaman biri haka, ko kuma irin dabba da ba ta da tsafta haka. Ni dai a nawa understanding ɗin kenan. A gaskiya ina matuƙar fargaba sosai saboda cuta ce da in aka ce cuta ta shigo ƙasa, ba wai kai kaɗai ko kuma dole sai ya shafi wani naka ko kuma dai wanda ka sani haka. So ka ga ba zan so wannan cuta ace ta shigo ƙasanmu ba. Yanda dai za a yi preventing cutan kai sai like kaman a ringa irin mutum ya guji kanshi daga irin dabba da ba ta da tsafta, da kuma like in za a ci nama a wanke. A ilimantar da mutane akan cutan, yanda mutane su san cewa ko da cuta har za ta zo, a san yanda za a yi a kare mutum ya ringa tsaftace jikin shi. Dan na san akwai gidajen da ake ajiye irin dabbobi haka, su san irin yanda za su ringa tsaftace dabbobinsu.